Saka kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken fa gyara kayanka. Baya taɓa zama sauke maraba. Shiri bulale kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Asma'un Kano, Kaduna, Jigawa, Katsina, Yobe da Gombe, Universal gida gida, Baby Nice taku. Kuma a tare da ni akwai abokin tiritiri
Adam Jeta ƙofar Nasarawa.
Na'am, wai kai Adam, ya sunan babanku ne?
Ahmad.
Ko shi ne Jeta?
A'a, ba shi ba ne. Wannan username ne.
To ai shi kai baka faɗa shi. Shi kai baka faɗa.
Ahmad. Sunan babansa shi ma Ahmad.
To sai na ce ni sunana Asma'u Sadiq. Baby Nice. Ko gida gida. Kai kuma sai ka ce Asma'u Sadiq Abdullahi sunana. Shine gaskiya sunana.
To ai kin ɓoye na kakan, kin ga Abdullahi yana da muhimmanci da kin bar shi. Ni Adam Ahmad Ahmad.
To Adam Ahmad Ahmad Adam Jeta.
A da a hada bai.
Adam Ahmad Jeta. Amma ya za a zo mu sa To haka kawai sai karkace mana wani Adam Jeta.
Adam AA Jeta ba.
Adam Ahmad Jeta.
Daga yau kaka ƙara wani Adam, Adam Ahmad Jeta ƙofar Nasara kake ko na isa?
Nasara muna da nasara ne.
To masu sauraro da a cikin dai wannan rayuwar ne, kuma ga abokanan tiritiri, na ga Hajiya Farida mai amarar dai.
Ta sha farfesu.
Na watsake.
To alhamdulillah, da ji kuna wani ɗan kus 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 ma.
Ai naman kai na ga suka taho da shi ko Farida.
Baka ji murya na yau daban ba?
Farfesu.
Ga kuma sakwara take ko takwara?
Takwara ce masu sauraro.
Daga unguwa uku ko?
Assalamu alaikum. Daga unguwa uku. Ana ji kina leƙa unguwan nan tamu.
To ya zan tunda kina na ai dole in shiga.
Masoya suna ta ɗago hannu, suna ta ɗago hannu masoya.
To alhamdulillah. To gashi kuma ga wannan shi malami malami, ɗalibi ɗalibi, gashi nan dai ka rasa ma ina zaka kai shi.
Wallahi duka dai gashi nan.
Eh, mai shiga masallaci kawun gaba. Ismail, barka da sauka.
Assalamu alaikum. Ni ma sunana Ismail Abdullah Adam.
A to.
Yawa, wanda aka fi sani da Ismail Unique.
Yawwa,
To a yau dai gashi abubuwa
Faɗin ya shiga kunnuwa da yawa.
Haka ne, aka abin yake. To a hannu guda kuma muna tare da babban dan uwanmu, abokin aikinmu, dan ba za mu ce wai babban bakon mu ba, tunda yana shigowa yana ba mu gudunmuwa, kuma ina ga insha Allahu ma watakila mu sace shi a gidan rediyon Dala.
Na ma satu.
Malam Abubakar bai shababu.
To jiwa sauraro, barkanmu da warhaka. Cikakken sunan Abubakar Muhammad Yunusa. Kofulan kuma Abubakar bai shabba.
Kowa dai ya fito da kanshi.
To kaga aka
Ai da sunan filin da akwai bulaliya da ba fyaɗe yaro fyaɗe babba
kowa dukansa take so bulala gaba ɗaya ta zane mu.
Yawa.
Eh, to ma sauraro, kamar yadda aka sani, ga wanda ya tara a cikin shirin nan tun a ranar Litinin, muna magana ne akan abin da ya shafi makoma ta masu buƙata ta musamman, wanda aka gudanar da ranar su ranar Lahadi, wanda kuma muka kirawo shi wakili wanda yake jagorantar wannan tafiya da lalubo abubuwan da ya kamata a ce an samu ci gaba, shi kansa Malam Abubakar Mai Shababu, wanda ya mana bayanin ya ranar take, mun je da ranar take da kuma irin taken da aka yi mata, kuma ya ce har yanzu ana nan dai irin rawar 'yan mata na gaba ya koma baya. Sannan muka zo muka ji irin matsaloli da society suke badawa akan abin da ya shafi masu buƙata ta musamman. Sannan muka zo muka ji ita kanta babban matsala ta 'yan uwan masu buƙata ta musamman, musamman waɗanda suke iyayensu, wanda akwai labari da Malam Abubakar ya ba da ji wanda ya ba wa mutane takaici da bacin rai, wanda ake neman kuɗi da mai buƙata ta musamman din, shi kuma ba a bashi ya je ya yi ilimi ba. Wannan bayanin mutane sun kira ni da yawa akan wannan labari da ka ba da, ya taɓa ran zukatan al'umma. Kuma aka yi magana da irin yadda ake mu'amalantar su. Ka ba mu misali da kai kanka ma akan abin hawa wani ke kyamata ya zauna da kai. Ka ba mu labarin wata baiwar Allah mai larurar kafa ta je asibiti, wasu daga cikin malaman asibiti suke mata magana, ita ya aka yi ma haka har aka ta faru ma take da juna biyu banda kiranki, saboda an mai da ita wadda take ba a cikin al'umma ba, an mai da ita ma kwata-kwata ma ba a cikin mutane ta kamar wani jinsin wata halitta Allah ya yi. To duk mun ji irin wannan abin. Sannan a cikin bayanin da kai ka gaya mana irin matsaloli na iri-irin masu buƙata ta musamman, wasu daga cikin ku waɗanda su suke sawa ake wani lokacin ake ta maganganu a kanku a ce barace barace ba tare da wannan ba, wasu suke zuwa makaranta, wasu kuma barace baracen a cikin kokon ransu yake, dole sai sun yi su ta zubar da abubuwa akan hanya. Mutane da darajar mutane tana ta raguwa, ana ta cewa Hausawa Hausa su ne masu buƙata ta musamman. Sannan ka yi magana akan mutanenmu na kudu waɗanda suke su ma irin ku ne masu buƙata ta musamman, amma abin mamaki suna da sana'o'insu, wasu daga cikin ma suna da makarantunsu, wasu harkar ma kwamfutocinsu suke yi, ga su da manyan wayoyi, abin alfahari. Amma sai ga yawancin mu namu masu buƙata ta musamman sai dai mutum ya sa da yagaggiyar riga, ka gan shi wannan sa a yage, ka ga hularsa kamar an yi shekara 3 ana buga noma a kanta.
Duk dai abun ba daɗin gani.
Ka gane irin wasu abubuwa na kaskanci wanda za su zama cewa an kaskantar da mutanenmu. Ko kaga sun tashi sun kwashi jakunkunan su sun tafi can kudu, har ka je ka dawo su ba za ka ga nasu ba, sun ɓoye, sun adana, sun killace, sun sa su a makaranta, sun ba su ilimi, amma mu namu su suka je kuma suke musu mabara. To ka yi bayani akan irin waɗannan, sannan kana kuma magana akan ƙalubale akan su kansu masu buƙata ta musamman, a fito da su, a fito da su su ilimi. Saboda wataƙila da ba dan ilimin ba kai ma da ba wataƙila ba wannan zancen ake ba, wataƙila sai dai mu haɗa hanya mu ce wani irin shawara kai a ranar nan ta masu buƙata ta musamman irin wakilanmu. To amma ilimi gashi ya janyo ko wataƙila ma a ci gaba da tafiya har Abada.
Gaskiya.
To ban sani ba, kafin ka ce wani abu, tunda Ismail ya shigo, ka san shi duk sanda kaga ya karyo hula, ya janyo kwana, ya shigo, ya dan tattara wasu bayanai.
Akwai bayanai.
Gaskiya ne.
Da zai dan ce. Ban sani ba Ismail, kafin shi Malam Abubakar mai shababu, ko za ka iya cewa wani abu, sai mu dora daga inda muka tsaya.
Gaskiya ne.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya Hajiya Asma'u, ina tare da ku ta ranar Litinin, kuma a ranar da ran Lahadi da aka yi ranar masu buƙata ta musamman, gaskiya na tuna wasu abubuwa da yawa wa'anda suka faru da akan masu buƙata ta musamman, wa'anda kuma ta wani ɓangaren nasarori ne da yawa, ta wani ɓangaren kuma ƙalubale ne da yawa. Nasarorin shine kamar yadda mai shababu yake faɗa tun jiya, akwai damammaki da yawa da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba masu buƙata ta musamman ɗin nan za su iya yi, kuma suna da ilimin abun, kuma suna da hankalin da za su yi abubuwan da yawa, kamar wa'anda suka shafi matsala ta kafa da wa'anda kuma suka shafi matsala ta baki. Kun ga akwai sana'o'in hannu da yawa da suka iya, kuma suna taimakon kansu da 'ya'yansu da iyalansu kuma da al'ummar musulmi baki ɗaya. Ba na taɓa manta, ni a ɓangare na da nake harkar ɗinke-ɗinke, akwai masu buƙata ta musamman ni kaina a ƙarƙashina, kuma wa'anda ina alfahari da su, kuma sun sani a ƙarƙashina sun samu tagomashi, har wani kamfani a jihar Kano ya kira ni ya ce in kawo su a ba su kekuna guda 10, kuma aka ba su kekuna wa'anda suke ɗinke-ɗinke guda 10, kuma alhamdulillah na ji daɗi. Amma ƙalubale da za a ba da kekunan nan, wannan ta gaya wannan, wannan ya gaya wannan, sai aka zo aka cika, lallai wani dole sai an ba shi, ai shi ma mai buƙata ta musamman ce.
Sai adadin mutane ya daɗi kenan.
Na ce baka cikin tsarin sana'a kake yi, kuma an ce masu sana'a za a bawa, kuma yanzu an tsinci wasu mutum 10 wanda suka iya sana'ar ɗinke-ɗinke, kuma sun yi, kuma an ba su wa'annan abubuwan, kuma sun ji daɗi, kuma suna alfahari da wannan. Kuma ni kaina ya zama mun garkuwa a tattare da su, suna ɗauka ta da mutunci da kima da kuma sanin ya kamata akan abubuwa da yawa. To sannan kuma in za ku duba ku gani, akwai ɓangaren wanda suke da matsala ta kafa, su ma suna harkar su walda, suna harkar ɗinke-ɗinken nan.
Akwai sana'o'i da yawa da suna yi.
Yawwa, wani yunkuri za a yi ta gwamnatin jiha ko ta gwamnatin ƙasa ko kuma ɗaiɗaikun al'umma kamar wa'ancan kamfaninnika da suka taimaka musu da kayan sana'a don su barranta da irin barace-barace da ake a cikin gari.
Yadda za a taimaka.
Idan a taimaka musu a gina musu rayuwa mai kyau su ji daɗi. To hakikanin gaskiya a nan, Malam Mai Shababu da kake faɗa, damammaki ne da gwamnatin tarayya da jiha da local government ta bayar da kuma da 'yan majalisu da kuma kowace sakta da za a shiga ta rayuwa a Najeriya gaba ɗaya, ana buƙatar wa'annan masu buƙata ta musamman ɗin. In zaka duba zaka gani iya ƙuri'un da suke dangwalawa da kuma suke ba wa gwamnati gudunmuwa tana da yawa, amma me ya kamata a ce gwamnati ta samu wata santoci na musamman ko kuma wasu ƙungiyoyi da suke nasu masu buƙata ta musamman ne, a samun musu wasu ayyuka da kowa yawwa kowa yawwa Eh, a su ringa dilin da wa'annan abubuwan, tunda gwamnati tana da faɗi.
Kar a haɗa su da komai, a ɗauke su kawai su da sunna.
Kamar yanzu misali da ake gadajen 'yan makaranta na bodin ɗin nan, akwai masu walda, masu buƙata ta musamman, akwai inda ake ɗinke.
Duka. Kafintocin ma.
Yawwa, sosai.
Yi na katakon ma.
Yawwa, sannan kuma zaki duba ki gani in zaki abubuwa da yawa.
Ai kai duk wannan abubuwan da kake faɗi, ai shi ma ya faɗa.
Eh, tabbas. To ai shine abin da nake so in ƙara ƙarfafa musu gwiwa ga baki ɗaya, saboda me? Duk wani ruwa da ya dake ka shine ruwa. Shi wannan bawan Allah da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya bashi dama har ya zo ya wayar da kan yan uwansa na masu buƙata ta musamman, su tsaya su nutsa, su san me suke, a daina mai da su ATM, su ma wannan kuɗin da ake samu da su su yi karatu, su gina rayuwarsu mai kyau, su zama manyan mutane, a alfahari da su.
Ma ba kaskantattu ba ne.
Ba kaskantattu ba ne, saboda me? Kai da ni da ke da ke, ba wanda Allah ya gama yi wa halitta sai ranar da ka koma ga Allah.
Sosai ma.
To zaka duba ka gani, kai Allah ya ma baiwa ji da gani da tafiya da waye. So in ka duba wa'annan abubuwan dukan su ba data ka sa ba, ba komai ka sa ba, kai aka yi ma sof, aka yi ma su. Su ma haka zalika, Allah da ya karɓe wa'ancan abubuwan ba cewa yayi ya fi su ba. In za ku duba.
Ku gani a zamanin annabawa, za ku duba wa'ancan mutane guda uku nan wanda hadisi ya kawo kansu, ga baki ɗayansu masu buƙata ta musamman ce, amma ga baki ɗaya hadisi guda su kutan aka saukar a kansu gaba ɗaya. Me suka yi? Rowa suka yi da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba su wannan wadata su kuma ya warkar da su, kuma suka samu damar da suka ƙi taimakar addininsu da al'ummarsu, sai mutum ɗaya. To wannan wajibi ne, kamar inda ya kawo shawarwari da yawa akan masu buƙata ta musamman. Na Allah muna kira da gwamnati, da gwamnatin jiha da tarayya da local government, da kuma masu kuɗin mu da 'yan kasuwa da masu sana'a irin mu, da kuma gidajen rediyo irin wa'annan masu albarka, duk wanda zai ba da gudunmawa wanda zai tallafi wa'annan 'yan uwan namu ba su ga za a ba a rayuwa.
Duk wanda dai zai iya bada
In za ka tattare su, kowa yana da fikira tasa da kuma baiwa tasa, za ka yi amfani da shi wannan wajen ka taimake shi a rayuwa, ya gina masa rayuwa, saboda hanya aljanna faɗi take da shi, ko ta ina za ka iya taimakon wani.
Kowa da hanyar da za ka iya
Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saka aljanna.
Amin. Kamar da kai magana Ismail, akwai wata da na gani matashiyar yarinya ce, tana son karatun. Allah ya sa sai ta samu nakasa ita kuma ta kafa. Ana nan ana rabar irin taimako, sai Allah sa ta samu keken gurawu take yawo a kansa. Wallahi kannanta da sauran yan uwanta suna makaranta, iyayen suna kula da su, amma ita ba ta makarantar ko islamiyya ko boko, tana gida an ajiye ta kawai ta fita ta bara ta samo musu kuɗi. Haka suka ajiye ta a gidan. Da ta fara hankalta ta fara ta ce wani me isa aka ware ni ba zan je makaranta ba? Ta ce in karatu aka ce zan ɗauka duk abin da aka biya, ƙanina suka zo gida suna tilawa, ina ɗaukan abin da suke yi, me yasa ba za a kai ni makaranta ba?
Ba su ɗauke ta mutum kamar
Eh, to sai suke cewa in ba za ku bani ni shiga makaranta, bar da nake yi zan ɗauki kai ɗauyin kai na a makaranta. Wallahi abin sha'awa, ta je ta kai kanta makarantar boko, in aka fito break ta zo ta zauna ta bara, ta ɗan samu abin da ta sai littafi ko na abincin da za ta ci. Tana barar kuma tana zuwa makarantar, haka take kula da kanta a makarantar. Yanzu ta kai matakin sakandare take zuwa kuma islamiyya, duk lokacin islamiyya za ganta da uniform ɗinta ta tafi islamiyya. Wallahi abin ya bai sha'awa, kuma ta fi sauran yan uwanta ƙoƙari da mai da kafin lokacin makaranta ya ƙara cikawa ita ta tafi, su suna gida suna shiriri, ta ba su tafi ba. Wallahi ta ce na daga yanzu tun da dai na ga an maida ni nake samu abin da za a ci, su ma ai inda suke ƴaƴa ni ma ƴa ce.
Zan iya.
To kowa sun talla ne ku dora musu, in ma me ku dora musu, kowa ya nemo a ci abincin gaba ɗaya. Ni ma ina samu kuɗi na makaranta zan riƙa ɗaukar ɗawainiya ta, ban ce ku ɗauki ɗawainiya ta a cikin gidan ba, tunda kun wofintar da ni, to zan je in kula da kaina a harkar makaranta. Wallahi ta dage tana karatunta sosai, kuma a makarantar malamai suna yabawa da kwazanta da kokarinta. Wallahi
Kuma za a zo a sha mamakin ta nan gaba insha Allahu. Ai kamar yadda malam yayi bayani jiya ne, matsalan babban damuwan shine daga iyaye ne. Ya kai a cikin gida ka haifi ɗa, Allah ya baka ɗan da shi ma yana da wannan buƙata ta musamman ɗin, kai a matsayinka na uba ko uwa ka kyamace shi ko ka gwada shi ba ɗa ba ne kamar sauran. Dan Allah menene kake tsammani daga wani na waje kuma?
Kamar iyayen.
Wani yana nan miliyan 10 ake sai da ɗan zai bayar, Allah ya bashi, kuma ba zai samu ba, haka zai koma ga Allah ba zai haihu ba.
To ɗa ya tashi cikin wannan tsangwama na iyaye, kai ba a ƙyale ka a gida ba, kai a waje ba a ƙyale ka ba.
To ta jama'a za su
Baka bashi kuma dan nan yana tare da baiwa da yawa wanda za ka amfana da shi.
Baiwa kai baiwa sosai ma, to yaya ne kan ake so mutum ya yi?
Ga Malam Naziru da ya sayyidi ya gayya mai aiki.
To.
Na ga yana ta neman mu malam, to ai malam yanzu ka fi dala ma tsada.
Kice ina gaishe shi ai.
Ya ce a gaishe ka dama.
Yawa.
Shugabannin makaranta da kuma masu sauraro na wannan makaranta mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, alaikum salam.
To alhamdulillah, kamar yadda Malam Ismail ya faɗa, ni ma ina biye da kucin ranar Litinin. Kuma dama Malam Abubakar da Shababu ai ba kan wannan sabon ne.
Gaskiya.
Zuwa da abu da ya shafi muhimmanci na ilimi ya sani, domin bayan shi kansa yana ta zagaye ya ɗebo masu buƙata ta musamman da kai su gurare domin ya ga cewa sun ilimanta sun fa'idantu.
Allah sarki.
Mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma shawara da nake so in bayar, idan Allah ya ba da iko, ita ne gayya mai aiki Hajiya Sama'u, ɗaki ɗaki aikin wuce gida gida gida, ai akwai ɗaki, sai ki gama zaman ki a gidan ki fita da ɗaki mai kike. Yanzu kin koma ɗaki ɗaki, kusufa kusufa, duk wanda yake son ya ji abin alkhairi ya ƙara a rayuwarsa.
Hantsi kawai.
Haka ne.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Ba shawarance ni abin da nake roƙo kamar yadda aka kirawo Malam Abubakar namu ne bayani, akwai raguwar mutane masu buƙata ta musamman.
To. Na'am.
Wanda kuma muna fata insha Allah ni ma da rajista da su.
Akwai lokacin da zan yi ciwo a kafa da suka zo gaishe da shi da mai koriya, sai suka ce ni ma yanzu an bar rijista.
To.
To kuma amma ba sa kawo, to ina warware, amma ba sa kawo kayan aiki. Wannan roƙon cewa a dinga kiran su in ba a samu musu program guda ba, ba a dinga kiran su wannan guri a duba shawarar cewa su dinga zuwa da wanda suka ilimin suna bayani kamar yadda Malam Abubakar yi. Ya zama abin sha'awa.
Wallahi.
To a kira wani kuma wanda ba su yi karatun ba su kuma.
To.
Su kuma su faɗi irin gararan da suka samu kansa a ciki.
Haka.
Sannan da shawarwari, wannan zai iya ba da dama masu sauraro da wanda suke so su taimaka musu. Da zama to suna kawo ta gudunmawa. Ko da nan gidan rediyon ne a hannun ki tun da ke mun yadda da ke kamar kawai. Saboda haka sai zama to da abin da ya samu na gudunmawar ana karɓa kuma ana naɗa taimaka musu, tunda wani abin in ba su faɗa ba gaskiya ba za a yi ba.
Haka ne.
Wannan shi ne shawara ta, amma Allah ya sa an ba su program. Na san ki da iya gwamnati kirkiro ba program da ke kirkiro musu na su kuma muna tare da su don a ci gaba da taimaka musu. Assalamu alaikum.
To muna godiya Malam Dakta, babanmu, yayanmu, kakanmu, jigonmu, farin cikinmu duka.
Lokacin da kanmu yana hayaki shekaru
Gwamnan Gwale ko ce shugaban ƙasar Gwale ma.
Saboda shekaru 13 lokacin da ɗan kuruciya a kanmu yana hayaki, ai duk ya san lokacin irin bugawar da ake da mu a lagwale.
Malam kenan yayi shawara sosai, Allah ya sa kuma al'ummar gari sun ji za su ci gaba da taimaka.
Lokacin kai yana hayaki ƙwarai da gaske.
Dama kamar yadda kai mai shababu kai bayani dama cewa su mutanen gari ya kamata a ce koyaushe suna dan taimaka. To bari mu dawo kan kaɗan. Inda lokaci yana dan ja, ina son kuma dan daga wayoyi su ma mu ji ci gaban tattaunawa ta mu.
To, salamu alaikum. Jiya bayan na bar, tun ina nan gidan kan na bar gidan nan da na ba da lambar wayata, na karɓi flashin ma ya kai 30 da wani abu.
To. Kira. Subhanallah.
Flashin. Masu kira masu kira Mutum takwas sun kira ni, mun yi magana, daga ciki har akwai mutum biyu masu buƙata ta musamman, ɓangaren ɗaya hannu, ɗaya kuma spinal cord.
Kuma sai da muka ce dan Allah ka sifi su taimaka. Allah.
Mai spinal cord ɗin kuma ba ma ɗan jihar Kano ba ne ba, daga Birnin Kudu ya kirawo ni.
Allah sarki. Allah sarki.
Sannan ta WhatsApp ma hau 12n dare sun riƙe ni, sai gajiya ne na kashe wayata.
Ana ta bayani.
Eh, ta WhatsApp a kira ni, da mutum ya kira ka, to da mutum ya mun sako kan na bashi amsa, sai na bi can inda profile din shi, inda ya sa hotonsa da sunansa, sai na ga sunansa, na tashi bashi amsa, sai in kira shi da sunansa da na gani akai. To a nan ma muka yi jama'a suka so su bata min lokaci, sai na rabu da su.
Subhanallah.
Sannan kuma har daga ƙasar waje ma an kira ni, dan na ga lamba plus plus menene ne an kira ni, sannan ta message kuma normal.
Ya kamata su gane. To. Aya, okay, ka ta gaya maka plus.
Eh, plus plus kaza.
Na gane.
Eh, sannan an yi mun text ma suru waya ta da yake a karamar waya na ban layin, an turo mun text shi kuma suru wannan layin. Akalla dai da wannan gaba ɗaya na samu wajen 48 jama'a.
To.
Kuma gaskiya a cikin waɗanda suka kinan neme ni akwai waɗanda mutum biyu da suka tayar, uku suka tayar min da hankali.
To.
A shi wannan na Birnin Kudu, sunan shi Zilladaini, mutum ne mai iyali, yana da iyalinsa, yana irin haƙar ƙasa ya riƙe gidan shi, sai tsautsayi ya sa inda irin kogon nan da suke na ɗiban ƙasa ya rufta da su, ya samu matsalar karaya a bayan shi. Yau shekara 11, maganar da yake min, matansa biyu duk sun rabu da shi sai 'ya'yansa. Kekensa da yake hawa yake fita yake sana'ar awo da sai da kaji ya lalace, ba shi da yanda zai yi. Yanzu a gida yake, babarsa da da yake taimako, yanzu sai dai ita ce ta je ta san yanda za ta yi wani lokacin tebara ta riƙe shi. Yana ɗaki da ko tashi baya iya yi, amma yanzu yana iya yin zama. Yace dan Allah dan annabi na yi kira ga hukumomi musamman na Jigawa ko na nan Kano, idan suka ji, tun daga kan gwamnan su, daga kan 'yan majalisunsu na jiha, tarayya, sanar da attajiransu, dan Allah dan annabi su kai masa ɗauki. Yana wani gari da a Birnin Kudu, ya ce in aka ba Kano, tsakanin Kano da Jigawa, ko Waraɗawa ko menene dai, something like that. Amma duk wanda ya neme ni yana son ya taimaka mishi, zan haɗa shi da shi. Ya koka mai, ya ce shi babban bakin cikinsa ya fito jama'a sa ce masa ga wannan sadaka, ransa yana ɓaci, shi gwanda a nuna masa inda zai nema. Ya ce 'ya'yansa ba sa zuwa makaranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai mutum na biyu, shi kuma ya ce aikin inji, aiki yake, inji ya ɓata masa hannu.
Allah.
To yana so ya yi aiki na ƙarfi, abokansa da ya taso su ce zauna a nan, kai ya kai wala. Ya ce.
Akwai aikin da zan iya. Kin ga ana discouraging din shi kada zuciyarsa ta samu matsala, gashi kuma matashi.
Kai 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 kai.
To ta uku kuma mace ce, mata aure ce ma, tana gidan mijinta, ita ta ban labarin yadda take zama da kalubalen da take ciki. Tace ita kalubalen ta kawai bai wuce yadda jama'a suke challenge ɗinta, kina mai lalurar kafa amma ya aure ki a haka kaza da kaza kaza, ko wani ma ya kira ta da sunan lalura. Ta ce abin yana damunta. Ta ce kuma wannan magana da kai jiya sai na ji kamar ni kake tabawa a maganganun ka kana eh da suke kiran mutane.
Wanda kace wannan sunan da suke
To wallahi abubuwan yayi yayi yayi. Sannan mutane uku ma sun ban sako gurin ki, suna buƙatar lambar ki za su yi magana. Na ce ai ba zan iya ba da lambar ki ba.
Gaskiya ne.
Eh, na ce mata masu abu ne da abin su kura da kallabin kitse. Na ce amma zan isar da saƙon ku gare ta, in ta ji za ta ba ku hanyar da za ku tuntuɓe ta ku tattauna da ita.
Ai suka zo gidan rediyo dai za mu haɗa gaskiya.
Eh, ita kuma wata tace da Allah wai a gama wannan shirin da Allah wai a tattauna akan wani mas'ala ta yanda in Allah ya baka ƴaƴa mata da yawa a dinga yi ma gori. Ita ƴaƴanta biyar mata ne gaba ɗaya, amma har kirari ake mata Allah ya haɗa ta da ko kamar tana cikin masifa ko tashin hankali, saboda kawai Allah eh, saboda Allah ya bata ƴaƴa mata.
Mata?
Tace dan Allah ta san ba ita kaɗai bace bai shirin nan, dan Allah in gaya miki a yi program akan to da na so na gaya miki ni da ke, sai na ga gwanda in fasa ta ma a rediyon jama'a su ji, nan na san akwai masu wannan matsalolin kamar su amfana. To game da mutanen mu akan ƙalubale, ɗazuma akan sana'a, shi wani yake ban labari ice wallahi suna jarinsa shi da abokansa nasa ya fi yawa, za a yi shekara 13 baya, wallahi aka zo ba a duba lalurarsu ba, aka yi damfare su naira 160,000 irin ta baya shekaru 13 da suka wuce. Yana harkar kati da su lemo da fiya wota.
Aka damfare su.
Aka lodi kayan suna murna ciniki ya zo, aka ba su kuɗi jabu.
Dan Allah ku wannan rashin imani.
Rashin imani.
Ya ce kuma ya ce maganar da ka faɗa kuma ta gudan mana mu guragu, wannan da yake ganin gurgu ne, ya ce kuma guragu a gudan mana da kati, ya ce ba bakon abu ba ne ba, wannan ya game mana majiki ana yi.
Mutum ya zo ya karɓa ya gudu.
Ya karɓa ba zai dashi karɓa ba hajiya, sai dab da danja za ta ba da hannu.
La ilaha illa.
Yana karɓa fi dama a babur yake ko a mota.
Kuma an ce su daina bara, sun zo suna talla suna sana'a.
Very good, an zo ana yin sana'a.
Ba ƙarfafa su ba.
Sannan wani kuma ya ce mini shi sana'ar da yake shi matar shi mai lalurarsa ce ta rashin kafa, shi ma rashin kafa, suka yi rufe wa kansa asiri, suke harkar sai da abinci ta ta dafa masa ya sa a kula ya sa a babur ya dinga yawo unguwa unguwa da plate ɗinsa da miye ɗinsa yana siyarwa.
Sai mu ji tsoron Allah.
Amma da jarin ya karye ci abin da sai dai jama'a ta ce wai an daina sai da abinci nan ne, ce eh, ce amma an rasa wanda a al'umma zai ga gashi yana da iyali yana sana'a, jarin ya karye ya agaje shi.
A ɗan ɗora shi.
Eh, ya ce amma tuhumar sama ake an daina wannan sana'a ne kaza. Ya ce wallahi har gidajen talabijin da rediyo aka dinga ɗaukan su shi da matarsa lokacin da suna wannan abubuwan. Ya ce amma yau da aka wayi gari babu, wallahi jama'a ya ce wai sai dai a tambaye ka ka daina yi. Kin ga ƙalubale ne.
Tallafawa ba.
Sannan wani mai buƙata ta musamman ɓangaren lalurar gani ya kira ni, shi kuma magungunan gargajiya yake siyarwa. Ma zai je sabon gari ya siyo haɗaɗen su ce masa in ka haɗa abu kaza da abu kaza kaza da kaza, ya sayi robobi a gurin su, ya liƙa sitikarsa, ya yi abin nan ɗinsa, ɗan gaya ne yake shigowa cikin gari ya yi. To amma wasu challenges ɗin gani ma suke ma ta yaya aka yi ma zai iya haɗa wayannan magungunan da za a siya.
Ba kamar bai da basira.
Yawwa, tunda baya gani ta ya zai haɗa.
Baya gani.
Yace kaga Yawwa, ya ce kaga an yi discouraging ɗina.
Sai su je su sha magani.
An nuna ba zan iya ba.
Tunda yadda ake haɗa maganin an aminta da abin tunda bai taɓa kawo cutarwa ba.
Yawwa, formula ce. Yawwa, formula ce.
A'a, karewa ma haka in ana so sai ka zo a yi a gaban ka ka gani ka tabbatar da gaske.
Very good, very good.
Eh, me ka kalubalanci.
Yawwa.
Gani ba ka zo gaban shi sanda zai haɗa, a ga me yake yi don a tabbatar da abin da yake
A gani ba?
Ko a tambayi wanda suka san shi.
gaskiya ne ba.
Yawwa, ko wanda suka san shi. Sannan wani yake gan ya ce shi sana'ar sai da robobi yake yi da waye a shagonsa, mai lalurar gani ne.
Ƙalubalen da yawa.
So amma wai in ya zo wani ma aka ce je ka gurin wancan, to maimakon a ce je ka gurin wancan abokin sana'a ta ka siya, a sai a ce je ka gurin wancan makawan, ko a ce dan makawan can ka siya.
Gaskiya.
Inna lillahi.
Ana musu wannan.
To wannan kalu ga wanda fa wai bai kashe zuciyarsa ba ake wannan turka-turka da shi. Ɗazu muna magana da Malam Ismail, sai yake magana, sai yake cewa kana ta magana ka ban ji ka taɓa 'yan siyasa ba. Nace ai mu 'yan siyasa mu tsakaninmu da sunan tafuwari an daba jaba da daddawa. Domin dalili za su ta yin empowerment nasu, Wallahi sai su empowerment mutum 1000, sai mu bincike ta ƙarƙashin ƙasa, mu karkada, mu karkada, mu karkada, sai mu ga a 1,500 babu mu a ciki. Amma fara idan zaɓe ya zo, sai dai ka ji waya, ni ne honorable wani, na gajiya, ai zo nake a haɗa mutanen ku da Allah a yi addu'a, ga lokacin harkar zaɓe ya zo. Ya baka ma ka rasa ma ta inda ya je nemo ka.
Shi ne kace bana ai da aka kira ku Ai kun mai da martani kuka ce.
Eh, muka ce shine ai shekarar da ta zo muka ce musu kowa addu'arsa shine kyakkyawan niyyarsa ta ƙwace shi a gurin mutanensa. To ba za su yi ba.
Bana ba To ba abin sadaka.
Yawwa, ofan nan da suke ruwanta, har da wanda aka ce mai gona ofa, amma muna da nakasassu a ariyarsa, har binciken mu ya kare ba wanda ya ba a cikin su, har ya gama gona ofarsa.
Ina ga wataƙila an ƙara wata noman ma.
Eh.
Za a zuba taki.
To kin gani, haka muke fama da mutane, ƙalubale ake farfada, ake maganar kuma game da sana'ar. Kayi juriya, sana'a me take so? Tattali. Na yi sana'ar nan lokacin COVID-19, na zuba kaji. Tun da gari yana rufe, sai na mai da timetable ɗina, ko sallah ko karatu ko ina wani ɗan sabgogi na, gurin aiki na nan ne. In garin Allah ya waye da asuba, kiran fari ne sallah, sai na zo na zuba musu abinci. Ba zan wayoye su ba sai rana, sai dare. Nan na mai da shi kamar nan ne gurin aiki na.
Nan ne dai office.
Yawwa, da na ji wani bakon lamari ko suna koke-koke da ban gamsu da shi, sai in nemo kanne na, duba mu me kaka gani, a wane wane ne yake takura, a me yayi, ai kashin su ya canja, sai in ɗau mataki. Ba sai ka yi amfani, an horar da mu yadda za ka yi treating ɗin kajin ma ba da magungunan turan ba ma, saboda tsada su. Amma da aka zo COVID-19 ta zo, abinci ba zai iya siyuwa ka fita ka siyo ba, a rufe. Aka zo aka dinga ba su abincin da ba zai riƙe su ba, suka shasheke. Amma daga ƙarshe da aka zo aka ce mana wai mu zo a yi interview da mu, me ya same mu muka zama victim. Amma daga ƙarshe loan ɗin ma da ake bayarwa ba, loan ɗin ma da za a baka.
Ba ku samu wannan ɗin ba? Ba ku cinye kaji ba suka.
Ai kin san kazar Turai tana da matsala guda ɗaya. Ai ita ta Hausa za ta iya ma sati ta nema alam, ita kuma Da wen cuta ta kama ta, ina mai tabbatar miki da daddare wallahi zuwa gari ya waye ta sheƙe, ta sheƙe.
Gaskiya.
Wasu dai an tsira an ba wa yara sun cici, saboda ni da takaici ma ya kama ni. Amma sai da aka samu wani guda ɗaya zama jurau, dan shi sai da yana ta ya kai wajen foke ma a lokacin da na sai da shi, ya zama jurau shi. Duk wani abubuwan wallahi sai da ya ci kuma sai da ya haye.
Ya zama saurayi.
Ya abin nan ɗinsa. To kin gani, loan ɗin ma in ka nema.
Yanzu a cikin kajin da baka samu wanda kaɗan kai baki ba.
A wannan guda ɗaya tunda a gida na siyar, ai za a ce ga alabuɗa. Ai kawai wannan siyarwa da ne kawai dan na sai da shi ne kawai saboda wannan abu da ni siya ne, sai dai ta Allah ta kasance a gurinsa kawai saboda na kalle shi, shi nake tunawa. To jama'a, wallahi kiran da jama'a wata suka dinga min, wallahi abin da ka faɗa daidai ne, mun ji daɗi dan Allah. Da na sai na ce to ka ji daɗi, abin da muke so da kai a unguwarka ka zama exemplary, ka dinga ba da gudunmuwa yayin da mai buƙata ta musamman akwai shi, ka fito da shi a dangi. Ko wani babban mutum ya kira ni, mun kai minti 30 muna magana da shi, ya dinga gaya min irin ƙalubale na cikin jama'a da yake cewa ba ku kaɗai ba, mu jama'a ma a cikin gari, mu ma a tsakanin mu ba ma taimakekeniya, ballantana ku. Yace ba ku da abubuwa ne diwa, muka ce da abubuwa da yawa. Yace nace yanzu kaga mawaka ma a cikin mu ba za su irgu ba. Nace ka gani, nace muna da ƙungiyar su, nace kai akwai mai buƙatar ta musamman din ma da na san shi, haƙar rijiya yake yi dan ya riƙe kansa, akwai ɗan garuwa dan ya riƙe kansa, mai lalura gani, akwai manomi, akwai mai gyaran keken ɗinki, wannan keken ɗinki da ake yi. Nace a lalurar kafa akwai kafinta. A lalura kafa hawa zai kawo miki wannan doron zabuwan da ake wannan rufin na aluminium na zamani, aka bai da kafar, amma ka zai hauye miki aiki.
Da kyau.
Kuma yau idan mai lalurar kafa ya zama attajiri, ya sai motarsa ko ta miliyan nawa ne, yanzu ya je wajen ƙungiyar nan ta guragu a kwanar magi, akwai na'urorin da za su yi masa wanda su mai da komai zai koma hannu idan ga tuka motarsa. Kowa ya sani mai lalurar gani yana hawa mota, ga mashin nan zaka ga sun mai da shi mai kafa uku, baya an sa ɗaya nan ɗaya nan. Su suke yi wa kansu da kansu. Kurame kuma yawwa, kurame kuma suna yin ɗinkuna.
Gaskiya.
Suna yin ɗinkuna. Masu lalura hannu kutare suna haɗa turarurruka. Sai a ce ai ba za a siya ba, ai ba zai kanshi ba, saboda me? Suna haɗa fiya-fiya.
Wannan fiya-fiya masu lalurar gani ma akwai masu haɗa fiya-fiya. So amma ma Yawa da sabulin nan.
kowa da sana'a.
So amma wani gani ake ma aka ce su mai lalurar gani ne yake sai da sabulu, a'a yana gurin za kai ma lalurar nan ta same ka.
Subhanallah.
To kin gani wannan kalubalen mutane faɗa kake yi ga abin da musulunci addini ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rasa masoyansa guda biyu idan yayi haƙuri ranar algoba alkiyama sakamakonsa aljanna. To duk wani abu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka ce masa mai lalura ne, musamman lalurar gani, aka ce ai babu ma kalmar nan da mutane suke cewa wane makaho ne, ba fa makaho ma fa a addini sai wanda ya mutu a kiyayyar addini bai bi addini ba Allah ya tashe shi a wannan layin, shine makaho.
shine ma makaho,
So amma ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka. Dan wa aka saukar da ayan nan? Akan mai lalurar gani Allah ya saukar da aya su kutum da guda. To gashi na kuma yana daga cikin me? Yana daga cikin masu yin kiran sallah. Ya kira sallah manzon Allah ya ja sallah. Wanda yake jan musulmin duniya a Arfa mai lalurar menene? Mai lalurar gani ne. Idan da ba a bashi gudunmawa ba zai yi. Rannan ake gaya mun akwai mutum a keken guragu ake tura shi saboda matsalarsa. Ake ban labari, ni dai ban gan shi ba, wanda ya gan shi babban ma'aikaci ne muka haɗu da shi, na ji wata hukuma yake ga ita EFCC yake aiki, ita takama take da shi a gurin binciken corruption. A keken guragu ake tura shi. Kwanan nan wani hanshakin malami ya mutu a duniyar musulunci, na manta sunan shi. Duniyar duk malaman duniya ba wanda ba su koka da rashin shi ba, mai lalurar gani ne.
Na sarki.
Kuma a ɓangaren kuraman ma ga su nan da yawa da yawa. So amma sai ki je ki tadda mutum gashi yana da lalura, wani dan Allah ya sa attajiri ne shi, ya kama dukiya, shi bai da maka kira shi da gurgu ba, bai da ka kira shi da makaho ba, bai da ka kira shi kurma ba, domin dalili shi a gurinsa ai sai matsiyaci shi zai amsa sunan wannan lalura.
Kuma gashi irin bayoyin da Allah ya ba su.
Very good.
Mu masu ganin, masu kafafuwan, masu hannayen ba mu da ita.
A mutane ne masu baiwa sosai.
Wallahi.
Ka gane shababu da kake faɗar haka, lokacin da wani kamfani zai ba da kekuna ɗin nan a raba masu buƙata ta musamman waɗanda suke harkar ɗinke-ɗinke, ni da na je na karɓo akwai waɗanda suke ce min wai su in tafi da su su rufe baki mana, Su zama kurami sai a ba su sai mu zo mu raba.
Ka ji ko? Wallahi
ai ni ba haka nake ba, nace in muryar ta makale ya za kai kakka manta labarin da ka bani.
Shi ne da baka wata hikaya, wani labari ba nake cewa ai an yi haka a Saudiya. Ana ba mai buƙata ta musamman ɓangaren larurar gani, Laraba suna ba su sadaka. Hajiya ce fa an kai ta Saudiyar, sai ta kawai tebulin bito ta ce ta fada cikin layin na ana hajiya karki fada, tana ita sai ta je ai wa zai bar kyautan nan da ake bayarwa, sai ta rufe ta shiga tana ta lalubanta, aka kamo ta aka bata, ta karɓo ta tausi shi kuma wanda ya yi ta sai ya ce ki koma Najeriya a haka.
Subhanallahi, sai ta makance.
Babu ida.
Subhanallahi.
Tunda abin da take
to ba abin da take so ba kenan. Ga sabon kamfani ta samu, ita ma sai ta zuba hannun ja. So to wa'anda to fa mutane fa haka suke yi.
Ta zuba hannun jari.
Tunda ba na gaya miki ba, yanzu da za a ce gwamnati ta ce za ta ba da kujera kaza ta mai buƙata ta musamman, yanzu akwai mai buƙata ta musamman yana can cikin AC bai san kowa ba, amma saboda baban su ne kawai sai a ɗauko a bashi kujera. Kuma dan Allah, dan Allah ta yaya zai iya kula da kai? Bai san ka ba, bai san a inda kake ba. Amma fa shi mahaifinsa ran da yana da buƙata ya san a inda kake.
Gaskiya.
Ya san a inda kake. Shi yasa har gobe nake na yi an yi wani abu a lokacin wata saukar karatun Alkur'ani da na ji, wallahi abin ya girgiza ni, ya taba min zuciya, kuma na yi farin ciki. Ban san lokacin da na dinga sharara addu'a ba, ina zaune akan kujera. Wallahi wata mai lalurar kafa ce ta saukar karatun Alkur'ani. Kun san al'ada dama idan mai martaba sarki ya zo yana zaune za ku dinga bi layi kuna tsugunna ana mimmiƙa muku alluna, haka ake ko? Wallahi tallahi suna mammatso a layi can sai ya ga bata ƙara su ba, ashe mai lalurar kafa ce tana nesa da shi. Wallahi mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero, Allah ya ƙara man lafiya, wallahi kawai baya wani baya gan shi a tsaye, wallahi ya taka Sai da ya je har inda take, kuma da ya je ba a tsaye ba, sai da ya rissina ya miƙa mata gurin, kawai gurin ya ruƙe da kabbara. Dan Allah, wannan kaɗai a matsayinsa na jagora da i haka, bai duk duniya in ta ɗauka bai nuna darajar mai buƙata ta musamman ba, saboda me yasa aka bata wannan darajar har ya zo sarki da ake rissina wa ya rissina ya miƙa miki abu dan girmamawa a gare ki?
Gaskiya.
Gaskiya.
Me yasa yayi?
Kaga ai ita ma ta gane ana son sa.
Ilimin ta ne yasa aka yi. Kin ga yana da ikon da zai ce a riko ta a kata kusa da shi, amma wallahi yawwa, amma wallahi da kansa ya tashi kawai su
masu girmama shi ma.
Fada ma basu aune ba, kawai sai a gan shi a gaban ta har ya karasa, ya je ya mika mata. Na rantsi da Allah, abin nan ya daɗe ina wanke mun zuciya, ina jin sanyi a raina, saboda shugabana ya fito ya nuna jinsi na mai matsayi ne da martaba a cikin al'umma. Duk duniya duk sai an ga wannan abin da yi. To da a ce shugabanni suna yi, ita kuma ba kowa ne fa kun san ya janyo mata wannan darajar ba.
Alkur'ani.
Iyayenta ne.
Da Alkur'ani.
Iyayenta ne farko, su suka fito da ita, suka nuna ita ba nakasashiya bace ba, suka ba ta dama ta yi karatu. Kun ga yau suka ce ya ce kamar kowa. Da ta fito, sewa al'umma unguwa suka yadda za ta iya, sewa makarantar ta yadda za ta iya. Shi kuma da ya ga wannan sai ya ƙarfafa mata gwiwa. Yanzu nan gaban aka ce ta zo ta tafi Saudiya za ta ƙara karatu akan Qur'anin, ba tafiya za ta yi ba, domin ta san tana da goyon baya.
To, mai shababu, ga lokaci ya cin mana, za mu ɗaga wayoyi saboda mu ji ra'ayin masu sauraro, duk da lokacin ya tafi. 08066200885 ko 08090420885. Bari mu fara da nan gefen kafin mun je gurin ki takwara. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa an ta Asma'u da baki, ina muku fatan alkhairi. Gaskiya bayanan da aka yi sun ja hankali na sosai, kuma dan Allah waɗanda suke da halin za su taimaka wa masu buƙata ta musamman ɗin nan. Don Allah mu taimaka, ko ma da ba mu da ƙarfin abin da Allah ya hore maka, in dai za ka iya yi kai don Allah. Saboda in dai kana da cikin haihuwa baka san nan gaba ne za ka haifa ba, ko ba ka haifi ke na kasa irin haka ba, akwai nakasar da take zuwa take sabon mutum sama kasa.
Komai kankantar shi.
Wallahi haka.
Fatan za ku tashi lafiya.
To, muna godiya, Allah ya sa a taimaka da. Kamar yadda Malam Nazir ya ce ma al'umma su ɗan
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka ka dai.
Yau Nuruddin Abubakar Indabawa ke magana.
To Malam Nuruddin, ga ka a wannan rayuwa.
Yau da Allah roƙo na ga babban bako. Da Allah ko zai maimaita lambar ko kuma zan ba shi kawa, domin ina son wannan lambar na sani wannan tsakanin ɗin. Domin ni ma shekara ta 13 kenan a kwance. Domin in sada shi da shi ciyaman wanda za su magana da shi, ga wanda za a ba shi shawarwari.
Ɗaukan mun lambar shi da biro, da biro, ɗaukan mun.
Eh, za mu ba da lambar ka.
To shi ne ko zai mai ka lambar ko kuma tawo zan ba shi sai ya ba ni samun spina ɗin nan.
To shi lambar taka ce, ka ɗan riƙe wayar a haka, za mu ɗauki lambar taka.
Za a ɗau lambar taka.
Kira ne yake ta shigowa, ka ɗan riƙe. Riƙe wayar a haka, za a ɗauki lambar taka.
To shi kenan, ba damuwa.
To kana jin dai abin da ya ce. Shi ga lalurar sai yana kwance ne a gida.
Eh, na ji, kuma in Allah ya da za a baka lambar taka a haɗa ka da shi, ɗan garin Birnin Kudu ne. Eh, in Allah ya da za a haɗa ka da shi.
Na tura na Nuruddin Abubakar Indabawa.
To in Allah ya da zan kira ka sai in haɗa ka da shi in Allah ya yarda.
Muna godiya. Hello, salamu alaikum.
Domin ni ma shekara ta 13 a kwance da spina ɗin.
To Allah ya inganta lafiya, Allah ya inganta lafiya.
Ya baka lafiya. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna tare da Khadija Muktar da ke garin Faki.
To Malama Khadija, ga ki a wannan rayuwa.
Ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Allah ya kasa ɗaukaka ku.
To amin amin.
Gaskiya muna karuwa da wannan shiri sosai sosai.
To
Allah ya saka muku da mafificin alkhairi.
To amin amin. To ina ga lokaci fa ya cin mana. Malam Abubakar, ka baya ka yi ƙoƙarin ba da wannan lambar taka ko akwai ɗan za su yi abin da ya dace.
To 080325745 90. Amma masu flashin na yafe muku duka da masu kira masu amfani gaskiya, domin jiya da yawansu ma wasu sun kikkira, kuma na har haɗa su da ɓangaren jinsin ƙungiyoyinsu, na haɗa su haddasa na Dawakin Kudu ma duk bata sanya ƙungiya take ba, na haɗa ta, tana da lalurar kafa, na haɗa ta da ƙungiyar su ta masu lalurar kafa.
Allah ya sa wannan wanda ya kira din ya saba ɗaukan lambar ka, saboda lambar ta bata ɗauku ba, ka ƙara
Yawa, to 080 a 32 57 45, sai kuma 90.
Na'am.
Na yafi wa masu flashin da Allah.
To masu sauraro, a ba lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sami kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji, mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiyanmu da ke kan hanyar tafiya Allah kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Marasa aure dai sun ce dinga musu addu'a Allah ya ba su mazaje na gari, to mata ma Allah ya ba su maza na gari. Masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya. To a madadin kowa da kowa, musamman abokanan aiki da muka kasance a wannan shiri, a Asma'u ita kanta daga Unguwa Uku, ga Farida Bello Ahmad da muke tare a nan, har ma da shi kansa Malam Ismail da babban bakon namu Malam Abubakar Mai Shababu. Adam Jeta ya sada da ku, ko Adam Ahmad Jeta ya sada da ku. Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Katsina, Universal Baby Nice gida gida da na shirye shirin nake cewa ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM mara zamani.
A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu yi karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin